ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 384 a karatun Bulugul Marami da muke gabatarwa, littafin al'imam Ahmad bin Ali ibn Hajarin al'Asqalani, Allah maɗaukaki masa rahma. Yau za mu shiga babi na ƙarshe a Kitabul Hudud insha Allah, shine babu ta'ziri wa hukumi sa'ili. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan horon ƙananan laifuka, wato horo game da ƙananan laifuka. Akwai bayani kashi uku da za mu yi ƙarƙashin waɗannan hadisai guda uku na farkon babin. Abu na farko shine shi wannan babin ya haɗa abubuwa guda biyu, at-ta'ziru wa hukmu sa'ili. Na farkon su shine at-ta'zir. Me ake nufi da at-ta'zir? A littafin Lisanul Arab a mujallar na 10 shafi na 134, Ibn Manzur ya ce at-ta'ziru darbun dunal haddi, wato dukan mutum ne saboda ya yi laifi, amma laifin da bai kai haddi ba, domin laifuka iri biyu ne, akwai manya akwai ƙanana. Manyan laifuka su ne waɗanda Allah Maɗaukaki ya bayyana hukuncinsu, saboda haka suna da haddi. Duk wani laifi wanda aka yi ma Allah Maɗaukaki amma Allah bai bayyana hukuncin wannan laifin ba, horon da za a yi wa mutumin da ya aikata wannan laifi, to yana shiga ƙarƙashin at-ta'zir. Saboda haka yasa ya ce at-ta'ziru darbun dunal haddi, dukan mutum ne saboda ya yi laifi amma laifin kuma bai kai haddi ba. Me yasa za a dake shi? Liman iljani minal mu'awada, saboda hana mai laifi ya sake aikata laifi, saboda haka sai a mar wannan horo. Amma horon kuma Allah maɗaukaki bai bayyana haddinsa ba. Wato duk wani laifi da aka yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala amma babu bayanin horon da za a yi wa mutumin da ya wannan laifi, yana shiga ƙarƙashin at-ta'zir. Wa dar'ihi anil ma'siya, wato ana yin rad'ihi, ana wannan horo ne saboda a tsawatar mutum ya daina wannan laifin. Ibn Qudama a littafin Al-Mughni, mujallar na 10 shafin 347, ya ce at-ta'zir huwa al-uquba al-mashru'a. Abinda ake kira at-ta'zir shine uquba da aka shar'anta ala jinayatin, Akan aikata wani laifi, sai dai shi wannan laifin la hadda fiha, Allah bai bayyana haddi ga wannan laifin ba. Suna da yawa, akwai laifuka da yawa waɗanda Allah bai bayyana haddinsu ba. Ai kaga mun karanta laifukan da Allah madaukake ya bayyana haddodinsu. Misali, mutum ya taɓa zina, mutum ya yi zina, ya taɓa aure, za a jefe shi. Kaga jifa shine haddinsa. Wannan ya nuna babban laifi ne. Idan bai taɓa aure ba, za a masa bulala 100. Idan mutum ya yi sata, za a yanke hannunsa. Idan mutum ya yi ƙazafi, za a masa bulala. Sai zama ko duk waɗannan laifuka suna da haddi. To amma ba duka laifukan ne suke da haddi ba. Laifuka da ake ma Allah suna da yawa. Laifukan da ba su da haddi su ne suke shiga ƙarƙashin at-ta'zir. Sai ba da misali, ya ce ka wato sharikil jariyatal mushtaraka. Shari'a ta halatta ka mallaki baiwa. Idan ka mallaki baiwa, kana iya tarawa da ita. Wannan ayoyin Alkur'ani sun halatta, babu shakka. Ba sai an ɗaura aure ba, in dai ka mallaki baiwa kana tarawa da ita. To sannan shari'a ta ba da damar mutum biyu su haɗa kuɗi su sai baiwa. To amma a wannan lokaci kuma ba a ba ku damar ku tara da ita baiwar ba. Kaga kenan sai in kai kaɗai ne ka mallaki wannan baiwa za ka iya tarawa da ita, kuma halal ne. To sai aka samu mutane biyu sun haɗa kuɗi suka sayi baiwa, ɗaya daga cikinsu sai ya tara da baiwar, kaga ya yi laifi. To amma mai hukuncinsa? Alƙur'ani ko a hadisin manzon Allah babu hukuncinsa, babu hukunci, ba a ce ga abin da za a mishi ba. Kuma abin da ya aikata ɗin nan ba za ka kira shi zina ba, domin da ya tabbata zina, babu shakka akwai hukuncinsa. Sai ya ce au amatahul mutazawwija. Haka nan kuma shari'a ta halatta idan kana da baiwa ka aurar da ita. Misali, wani yana iya auren baiwar wani. Kaga kai an halatta ma ka tara da ita wannan baiwa, amma idan ta yi aure baka da ikon tarawa da ita, ko da yake baiwar ka ce, amma ta yi aure, saboda haka ba za ka tara da ita ba. To kai ne kana da baiwa, ta yi aure, sai kuma ka tara da ita, kaga wannan laifi ne, amma laifin ba shi da haddi, saboda haka yana shiga ƙarƙashin at-ta'zir. Ya ce au jariyata ibnihi, koko kana da ɗa, ɗanka yana da baiwa, sai ka tara da baiwar ɗanka, kaga nan ma laifi ne, amma shi kuma bai kai matsayin zina ba, domin da ya kai matsayin zina da jefe ka za a yi, amma sai ya shiga ƙarƙashin at-ta'zir saboda akwai shubuha a tare da shi. Sai ya ce au watsi imra'atihi fi dubriha, ko mutum ne yayi liwaɗi da matarsa. Ai Allah ya halatta jima'i ne ba liwaɗi ba. To idan mutum ya liwaɗi da matarsa, shaida ta tabbatar da haka, ba za a jefe shi ba, nan ma saboda akwai shubuha. Sannan kuma yana shiga ƙarƙashin at-ta'zir, kaga kenan horo ga wanda ya aikata ƙaramin laifi. Abin da yasa aka kira shi ƙaramin laifi saboda bai kai haddin zina ba. Au haidiha, ko mutum ne ya tara da matarsa tana haila. Ai haramun ne ka tara da matarka tana haila. Allah ya halatta ma jima'i da iyalinka, amma in tana haila fa, Allah ya ce fa'taziluhunna, ku nisance su. Saboda ka in mutum ya tara da matarsa tana haila, nan ma yayi ƙaramin laifi, don ba babba ba ne. Inda a ce babban laifi ne, jefe shi za a yi. Saboda haka shi ma hukuncinsa yana shiga ƙarƙashin at-ta'zir. Ibn Qudama ya ce aw wat'u ajnabiyya duna al-farji, ko mutum ya tara da yayi wasa da matar wani, mata ce ba tashi ba, ya shafa jikinta, bai kai ga jima'i ba dai, an kama shi, amma kamun da aka yi masa ba jima'i ba, bai kai ga jima'i ba. So kaga a nan ba jefe shi za a yi ba, saboda sha'ani na shari'a ba a jefa mutum a hali na zina sai an tabbatar da zinan. To idan ya zama ya yi wasa da matan ne, ba nan kaga shi ma hukuncinsa yana shiga ƙarƙashin at-ta'zir, shine horo akan aikata ƙaramin laifi. Aw sariqati ma dunan nisabi, ko aka kama mutum yayi sata. Ita sata tana da haddi kafin a yanke hannun mutum, sai ya kai nisabi. To sai zama an kama mutum yayi sata, amma satar kuma bata kai nisabi ba.
Su kaga bai kai a yanke hannunsa ba, hukuncinsa yana komawa ƙarƙashin at-ta'zir. Aw min ghairi hizin aw nahbin aw al-gasbi, ko mutum ya kai ga sane, ya ɗauke wani abu, ya ɗauke kuɗin mutum a aljihunsa, ko mutum ya kai ga murɗiya da ƙarfin tsiya ya ƙwace kayan mutum a cikin jama'a. Awul jinayati ala insanin bima la yujibu haddan, ko mutum ya kai ga marin wani, kaga bai kai ga haddi ba, wanda anan za a masa horo ne. Wala qisasin ladiyya aw shatmihi bima laysa biqazfin, ko mutum ya zagi wani amma bai masa kage ba. Idan kazafi ne akwai hukuncin kazafi, amma sai ya zama zagin sai, to nan ma yana shiga ƙarƙashin at-ta'zir. Sai ya ce wa nahwi zalika, da ire-iren waɗannan laifuka, ga su dai laifuka ne Allah aka saba ma, Allah subhanahu wa ta'ala aka saba ma, amma shari'a ba ta bayyana haddinsu ba. Sai ya ce yusamma ta'ziran. Duk waɗannan laifuka da aka ƙirga suna shiga ƙarƙashin abin da ake kira at-ta'zir, shine horo akan ƙaramin laifi, ba babban laifi ba. Abin da yasa ake kiran shi at-ta'zir, li'annahu mana'a min al-janiya min al-jinayati, saboda wannan horon shi yake hana a aikata wannan laifin. Asali kalmar ta at-ta'zir, al-aslu fi at-ta'zir al-man'u. Da larabci kalmar at-ta'zir shine hanawa. Asali ma'anarta da al-man'u ɗaya ce, saboda haka yasa tana da ma'ana mai faɗi. In ka duba littafin luga, wa minhu ta'zir bi ma'anan nusra, takan zo da ma'anan ba da taimako. Kamar misali yanda ya zo a suratul fathi game da manzon Allah, inda Allah yake cewa litu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Litu'azziruhu, me ake nufi? Ku ba ma annabi kariya, lallai ku ba ma annabi Muhammad kariya, lallai ku girmama manzon Allah. Kaga yana zuwa da ma'anan wato li'annahu man'un li aduwwihi min azahu, a ba da kariya ga annabi kada makiya su samu damar cutar da shi. Da wannan shine abu na farko wanda ya kamata mu sani akan kalma ta at-ta'zir. Ga fiqhu, idan aka ce at-ta'zir ana nufin horo akan ƙaramin laifi. Wanne ne ƙaramin laifi? Shine wanda babu haddi a kansa amma kuma laifi ne. Wannan shine abu na farko. Sai abu na biyu, kalmomi sukan zo guda biyu. Akwai at-ta'adibu, sannan akwai at-ta'ziru. Za ka riƙa karo da su a littafan hadisi, haka nan ma a littafan fiqh. Me yake bambanta at-ta'zir da kuma at-ta'adibu min al-adabi? At-ta'adibu, waɗannan kalmomin guda biyu duk malamai suna amfani da su. Kamar misali Ibn Hajar a cikin Fathul Bari a mujallar na 12 shafin 182 ya ce at-ta'zir yakunu bi sababil ma'asiya. Malamai suna amfani da kalmar at-ta'zir idan laifin da aka yi sabon Allah ne, sabon Allah, laifi in an yi ma Allah kadai, to wannan shi ake kiran horo akan wannan laifin at-ta'zir. Amma idan aka ce at-ta'dibu a'ammu minhu, ya fi kalmar at-ta'ziru faɗi. Saboda aka idan aka ce an ladabtar da Hausa kenan, shine at-ta'dibu, ladabtarwa. Ladabtarwa ta fi faɗi akan at-ta'zir, wanda shi horo ne saboda wani laifi da aka yi kawai. Amma at-ta'dib faɗinsa ya sa akwai ta'dibul walad, kana ladabtar da yaro, ta'dibul muallim, malami yakan ladabtar da ɗalibi. Wannan kaga yana da faɗi, ba Allah ɗaya aka saba ba, amma kuma halal ne. Sai zama suna da kamanni, at-ta'ziru wa ta'dibu. Amma al-Imam an-Nawawi yake bayyana yanda matsalar take zuwa ga malaman fiqh, don in kana duba littafin fiqh zaka gani wannan yana littafin sa Rawdatu Talibina, yana mujallar na 10 shafin 174, yace min al-ashab man yakhussu lafz at-ta'zir bi darb al-imam aw na'ibihi lit-ta'dib fi ghairi haddin. Da yawa zaka ga malamai suna amfani da kalmar at-ta'zir idan alƙali ko sarki Ko wanda shugaba ya wakilta ya hori wani akan laifin da ya saba ma Allah. Laifi idan ya saba ma Allah shine kaɗai ake kira at-ta'zir. Wasu malamai haka suka aje kalma. Saboda haka idan alkali zai yi horo, to wannan horo na alkali ba a kiransa at-ta'dib, ana kiransa at-ta'zir. Darbul Imam aw na'ibuhu. Wa yusamma darba zawji zawjatahu, ko mutum ya daki matarsa, misali al-muallimu sabiya idan malami ya daki yaro, wal abi waladahu idan mahaifi ya bugi ɗansa, to wannan ana kiran shi ta'adiban, ana kiran shi ladabtarwa, la ta'ziran, ba a kiran shi at-ta'zir. Me yasa? Saboda waɗancan laifuka ba Allah aka yi ma ba. Ɗalibi ya yi wa malaminsa laifi, yaro ya yi ma ubansa laifi, mace ta yi wa mijinta laifi, kaga ba Allah ba ne. Amma idan Allah aka yi wa laifi, idan za a yi horo a kai, wannan shi ake kira at-ta'zir. Amma ba duk malamai ne suka yarda da wannan istilahin ba. Yana cewa wa minhum man yutliqu at-ta'zir ala an-naw'aini wa huwa al-ashhar. Akasarin malamai na fiqihu zaka ga suna kiran duka kashi biyu ɗin nan at-ta'zir. Saboda haka ba abin mamaki ba ne ka buɗe littafin fiqihu ka ga an ce a ce uba ya ladabtar da ɗansa, sai a yi amfani da kalmar at-ta'zir maimakon at-ta'dibu. Akasarin malamai ba su bambantawa da horon da alkali ya yi, da horon da uba ya yi, da wanda malami ya yi ko miji ya yi wa matarsa, wannan duk suna aje shi a babi na at-ta'zir. Fa'ala hadha mustawfi ta'zir al-imam wa zawj wal ab wal muallim wa sayyid. Amma al-imam fa yatawalla al-wilayata al-amma iqamata al-uqubati haddan wa ta'zira. Shi shugaban al'umma babu shakka horonsa yana zuwa kashi biyu. Yakan yi horo saboda an taka dokar Allah, yakan yi horo kuma saboda ladabtarwa. Saboda haka yasa ga alkali ko ga shugaba kalmomi biyun sukan yi tasiri. Akan kira horo da alkali da cewa ta'zir, kuma akan kira shi at-ta'dib, saboda yakan yi horon ba dan an saba ma Allah ba, sai saboda an aikata wani laifi wanda kuma laifin bai kai ga hakkin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wal abu yu'addibu as-saghira ta'liman wa zajran an sayyi'il akhlaqi. Yace kaga shi mahaifi yakan ladabtar da ɗansa saboda a matsayin karantarwa, sannan don tsawatarwa ga ɗan game da munanan halaye. Wa kaza yu'addibu al-ma'tuhu bima yadbatuhu wa yushbihu an takuna al-um. Yace hatta uwa ita ma tana da hurumin ta bugi yaronta fi zamanin sabi, fi kafalati, a lokacin da yake ƙarƙashin kulawarta. Kazalika takan yi horo ga ɗanta, kuma shari'a ta ba ta dama. Shi na Limamin Nawawi ya ce domin in ka dubi babuka da suka zo a fiƙihu kamar tsarki, sallah, wal amru biha, ad-darbu alaiha, dukan yaro saboda tsarki, dukan yaro saboda sallah. Yace innal ummahati kal aba'i, da uwa da uba ɗaya suke. Saboda haka misali yaro ya ƙi sallah, sai uwar ta ce bari babanka zai dawo, wannan kuskure ne. Ya kamata ta hori yaron, domin da ita da uban duka amana ce Allah maɗaukake ba su, tunda akwai hadisin manzon Allah wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ita ma mace Allah ya ba ta amana na kulawa da iyalan gidan shi mijin. Saboda haka yasa dole sai ta yi umarni ga yaro. Wal muallimu yu'addibu sabiya, malami yakan yi horo ga yaro, amma akwai ƙa'ida. Ba ka da ikon dukan ɗan wani illa bi iznil waliyi. Saboda haka yasa lokacin da mutum ya kawo ɗansa sai ka yi sharaɗi da shi, yaronka in yayi laifi kaza da kaza mukan yi horo, ba damuwa, eh to an gama. Amma idan uban bai ba da izini ba, saboda za ka yi horon ne niyabatan anhu, a matsayin wakiltan wannan uban, saboda haka akwai buƙatar ka samu izini. Nan ba lalle ba ne a karantar ba ya zama an yi duka kafin a karantar. Wannan bayanin al-Imam an-Nawawi ne wanda duk ya kawo shi a littafin Rawdatu Talibin. To kaga yana nuna cewar ta sashin littafai da fahimtar malamai zaka ga kalma ta at-ta'zir da at-ta'dib Suna samun bambancin fahimta, amma dai kamar da Limamu Nawawi ya faɗa, akasarin malaman fikihu suna ɗaukan duka waɗannan kalmomin a matsayin abu ɗaya. Saboda ka sa hatta a littafan hadisi zaka ga ana haɗa su a wuri guda, at-ta'ziru wat ta'dibu. To sai Ibnu Taymiyya a littafin Majmu'u Fatawa a mujallar na 28 shafin 107 ya mana bayani wanda shine kashi na uku. Ya ce at-ta'ziru ajnasun. Kamar yadda muka ce, at-ta'ziru shine horo akan ƙananan laifuka. Wani laifi ne ake ce makarami? Shine wanda ba shi da haddi. To sai ya ce kar ka ɗauka ƙaramin laifi iri ɗaya ne, ba ɗaya ba ne. At-ta'zir, horon, hanyar horon ba hanya ɗaya ba ce, hanyar tana zuwa da yawa. Sai ce faminhu ma yakunu bit tawbihi wa zajri bil kalami. Akwai horo da ake ta tsawatarwan baki kawai. Saboda haka a kotu zaka ga alkali yayi ta faɗa, yayi ta faɗa, bayan ya gama faɗan sai ce to ya kori ƙaran. Ai wannan faɗan horo ne ga mutumin. Ba mamaki idan aka tsawatar mar a gaban jama'a, wannan ya sa shi ya ji kunya, don haka ba zai sake aikata wannan abin ba, ba sai an dake shi ba. Haka nan sarki yakan yi tsawatarwa da baki, shugaba yakan yi tsawatarwa da baki, uba yakan yi tsawatarwa da baki, malami, miji. Kaga ba sai an kai ga sa hannu ba. Wannan tsawatarwan shi ma at-ta'ziru ne, wanda kuma asali kaga ya zo inna ma huwa tawbihun bil kalami. Wa minhu ma yakunu bil habsi. Sai ce sannan akwai tsawatar wanda at-ta'zir wanda yake zuwa ta tsare mutum. Yace ku je ku tsarewa ne, a sa shi a kurkuku. Sa shi a kurkukun nan, kar ka ɗauka bai da asali a shari'a, yana da asali, yana ƙarƙashin at-ta'zir. Za a tsare shi ne na awa 6, za a ce ku sake shi tafi. Kai za ka ɗauka babu hikima, akwai hikima. Sai ce wa minhu ma yakunu bin nafi anil watan. Akwai at-ta'zir da ke zuwa da za a ce ka bar garin nan, an kore ka, kar a sake ganin ka a garin nan sai bayan shekara guda. Sarki yana haka, kuma akwai hikima ta wannan damar da Allah ya bashi. Sannan wa minhu ma yakunu bi darbi, akwai horo da yake zuwa kuma ta bulala, ta bulala za a yi wannan horon. Kaga duk waɗannan laifuka da muka yi magana, shari'a bata ayyana haddi a kansa ba, yana ƙarƙashin at-ta'ziru. Saboda haka kalmar at-ta'ziru tana da faɗi, wato hanyar da ake horon masu laifi, hanyoyin da ake horon masu laifi, laifin da shari'a bata ayyana haddinsa ba, suna da yawa. Sai ce fa in kana zalika litarki wajibin, idan ya kasance saboda mutum ya bar wani wajibi ne za a masa horo. Sai ya ce mislu darbi ala tarki salati, kamar za a daki mutum saboda baya sallah, au tarki ada'i huquqil wajiba, ko ya ki ba da hakki na wajibi. Mislu tarki wafa'i daini ma al-qudrati alai, misali ya ki ya biya bashi kuma yana da hanyar da zai biya bashi din. Au ala tarki raddil maksubi, ko mutum ne an kama shi, tabbas ya yi fashi, aka kama shi, aka ce to ina kayan da ka kwata na mutane, yana da kayan amma ya ƙi bayarwa. Au ada'il amanati ila aliha, ko mutum ne aka bashi ajiya sai ya gardama ya ƙi mai da ajiyar. Fa innahu, to kar ka ɗauka wai dukan da za a yi sau ɗaya ne. Sai ya ce a'a, fa innahu yudrabu marratan ba'da marra, za a mar bulala a yau, a sake nemo shi gobe a mar bulala, jibi ma a nemo shi a mar bulala, hatta yu'addil wajiba, har sai ya mai da wannan wajibin da yake kansa. Wa yufarraqu ad-darbu alaihi yawman ba'da yawmin, haka za a rarraba wannan bulalan yini bayan yini. Wa in kana ad-darbu ala dhanbin madin jaza'an bima kasaba wa nakalan min Allah lahu wa li ghayrihi, fa hadha yuf'alu minhu biqadri al-hajati faqat. Idan akan wani laifi ne wanda ya riga ya wuce, babu hakkin wani a kai, to ana la'akari ne da girman laifin sai a masa, kuma ba tare da an maimaita wannan laifin ba, horon ba. Sai ce wa laysa li aqalli haddun, shi haddi ba shi da mafi karanci, ba shi da mafi karanci. Sai ce wa amma aksaru ta'ziri, menene mafi yawa na ta'zir, duka da ake saboda horo?
Horon da muke magana akai wanda aka saba ma Allah, an saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala, za a yi horo akai. Me mafi yawan bulalar da za a yi? Sai ce a nan ne aka samu fahimta har kashi uku. Fahimta ta bambanta, amma fahimtar al'imamu Ahmad bin Hanbal wa gairihi, da akwai malaman suna da yawa waɗanda suke da wannan fahimta, shine idan za a yi bulala ga mutumin da ya saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala, haddin wato laifin nasa babu haddi a kai, saboda haka za a mar bulala na horo, to ashiru jaldatin baya wuce dorina 10, baya wuce bulala 10, mafi yawa kenan. To me dalili akan wannan fahimta? Kamar da muka ce akwai saɓani, akwai sabanin fahimta game da shin idan za a yi wa mutum horo akan saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala, bulala nawa ne mafi yawa? Al-Imam Ahmad ya ce kar ya wuce 10. Me dalili? Shine hadisin da za mu karanta. Dalilin da yasa Ibn Hajar ya kawo wannan hadisin a farko kenan, saboda an samu nassi na hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mu karanta. An Abi Burdatal Ansari, an karbo hadisin daga Abu Burdatal Ansari. Wannan sahabi sunan Hani'u bin Niyarin Albalawi, amma galabat alaihi kuniyatuhu, alkuniyar sai ta rinjaya a kansa har ma aka manta sunan shi. Dama haka yana faruwa musamman ma a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka ga mutanen da an san su da alkuniya sunan ma ta ɓace. To ba ma kamar wannan sahabi shine Abu Burdatal Ansari, alkuniyar ta shahara kansa har ma sunansa ya nemi ɓacewa. To dai mafi yawa suna cewa sunan shi Hani'u bin Niyarin, amma za ka ji ana cewa sunansa Alharisu bin Amrin, a ce Maliku bin Hubaira. Babban sahabi ne domin ya musulunta, mutumin Madina ne, ya musulunta tun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana garin Makka. Yana cikin waɗanda suka yi mubaya'a ta al'aqaba ga manzon Allah, sannan kuma yana cikin waɗanda suka halarci yaƙin Badar. Kaga aqabiyun badariyun, kawun Albara bin Azibin, an ce ya samu tsawon rai har zuwa zamanin Muawiya kafin Allah ya karɓi ransa. Kuma duk ashabul wato alkutubu sitta gaba ɗaya malaman hadisi, duk littafin da ka buɗe sai kaga hadisinsa. Babban sahabi ne, amma Allah bai nufi shi da barin zuriya ba, saboda haka zuriyarsa gaba ɗaya ta ƙare, babu saura a duniya a yau. Allah ya ƙara masa yarda. Abu Burdatal Ansari, za ka ga har Jabir bin Abdullahi na ruwaito hadisi wurinsa. So babban sahabi ne. Annahu sami'a Rasulullahi yaqul, ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yujladu fawqa asharati aswatin, kada ba a duka sama da bulala 10, illa fi haddin min hududillah, sai fa idan laifin ya shafi haddi daga cikin haddodin Allah. Idan ya shafi haddi to kaga zai fi 10. Kamar misali idan mutum ya yi ƙazafi za a mar bulala, ai kaga ya fi 10. Koko mutum ne ya yi zina za a masa bulala saboda bai taɓa aure ba, ai kaga bulala 100 ne, to kaga ya fi 10. Abinda manzon Allah yake cewa in ba haddi ba ne to kada a doki mutum, shine ce la yujladu, kada a doki wani, ba a duka fauka asharati aswatin. Saboda wannan kalma, kamar yadda al-Imam an-Nawawi ya faɗa, wannan kalmar ta zo a hadisi da wasali kashi biyu. Zaka gani a littafin Sharhu Sahihi Muslim na al-Imam an-Nawawi a juz'i na 6 shafin 131, dabatu yajlidu ya zo da fataha, sannan kuma ya zo da dhamma kamar yadda ya zo a wannan hadisin yujladu, ya ce wakilahuma sahihun, kowannensu ya inganta yanda wasalin kalmar ta zo. La yujladu fawqa asharati aswatin, ba a duka sama da bulala 10 sai fa idan laifin ya shafa haddi. Saboda ka iya bulala da za a yi mutane kenan. Wannan hadisin rawahul jama'a, Illa Nasa'i. Duk malaman hadisi sun kawo hadisi na in banda al-Imam Nasa'i. Zaka ga hadisin a Sahih Bukhari, babu kami ta'ziri wal adabi. Kaga ya kawo kalmomin guda biyu musu babi ɗaya. Babu kami ta'ziru wal adab, kam at-ta'zir wal adab. Kaga ya nuna at-ta'zir wal adab huma sawa'un, shi yasa ya hada su a babi guda. Shine hadisi na 6848, ya kawo na 6849, hadisai biyu a jere. Lafazin na gaba, lafazin da ya kawo a gaban wannan hadisin, la uqubata fawqa ashri darabatin. Kaga wannan lafazin kuma al-Imam Bukhari ya kawo shi, la uqubata fawqa ashri darabatin, babu wata uquba da za a yi sama da bugu sau 10, illa fi haddi min hududillah, sai fa idan ya shafi haddi daga cikin haddodin Allah. Sannan akwai riwayar da ya kawo kuma har yanzu hadisi da ya zo gaban wannan, don hadisan a jere guda uku, la tajlidu fawqa asharati aswatin. Kaga nan umarni ne, kada ku yarda ku yi duka sama da bulala 10, illa fi haddi min hududillah, sai fa idan ya shafi haddi daga cikin haddodin Allah. Sannan akwai riwayar da ta zo, kana nabiyyu yaqul, duk waɗannan suna Sahih Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yujladu fawqa ashri jaladatin illa fi haddin min hududillah. Duk waɗannan lafuzza sun inganta daga manzon Allah. To sannan al-Imam Muslim ya ruwaito hadisin, yana babu qadri aswati ta'ziri, nawa ne bulala da ake saboda horo, yayi masa babi, nawa ne yawan bulalan, qadri aswati ta'ziri, shine hadisi na 1708. A riwaya ta al-Imam Muslim, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yujladu ahadun, kada a bugi wani fauka ashiri jaladatin, sama da bulala 10, illa fi haddi min hududillah, sai fa idan ya shafi haddi. Wannan hadisi yana Sunan Abi Dawud, babun fi ta'zir, yana Sunan Tirmizi, babu ma ja'a fi ta'zir, yana Sunan Ibn Majah, babu ta'zir, yana al-Musnad. Kamar misali a riwaya da ta zo ta al-Musnad, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la jalda, la jalda fawqa ashri jaladatin illa fi haddi min hududillahi azza wa jalla. Babu wani duka da za a yi sama da bulala 10, manzo Allah ya ce babu shi, sai fa idan an taka dokar Allah. A riwaya ta al-Imam Baihaqi fa, la yudrabu, la yudrabu fawqa asharati aswatin, kada a yi duka sama da bulala 10 illa fi haddin min hududillah. To kuma waɗannan duk riwayoyin hadisin da muka karanta, hadisin mutum guda ne, shine dai wannan sahabi da muka faɗi sunansa, Abu Burdat al-Ansari, Allah ya kara masa yarda. Ba shi kadai ba, hadisin ya samu shahidun, ya samu ash-shawahid qawiyya, lakin na ba'daha mursala. Akwai riwaya ta Abdullah bin Abi Bakar bin al-Haris ibn Hisham, ba sahabi ba ne, ya danganta hadisin ga manzon Allah, la yahillu, la yahillu an yujlada fawqa asharati aswatin illa fi haddin. Baya halatta a yi duka sama da bulala 10 sai fa idan haddi ne. Lafazin al-Imam al-Baihaqi fa, hadisin Abdullah bin Abi Bakarin, haddasa anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala la yahillu li rajulin yu'minu billahi wal yawmil akhir, baya halatta ga mutumin da yake imani da Allah, yake imani da ranar ƙarshe, an yajlada fawqa asharati aswatin, yayi bulala sama da 10, illa fi haddin, sai fa idan ya shafi haddin Allah. Kaga wannan yana da ban tsoro, don annabi ya ce in kayi imani da Allah da ranar ƙarshe, baya halatta gare ka ka yi duka sama da bulala 10, sai fa idan haddi ne na Allah. Sannan akwai riwayar Abu Huraira, wannan tana Sunan Ibn Majah, zaka gani a babu ta'zir. Al-Imam Ibn Majah ya kawo hadisin Abu Burdat al-Ansari, sai ya kawo hadisin Abu Huraira. Hadisin Abu Huraira ya zo da lafazin la tu'azziru fawqa asharati aswatin. La tu'azziru, kaga min ta'ziri, Kada ku yi duka, kada ku yi horo sama da bulala 10. Sannan akwai hadisin Abdurrahman bin Jabir, yaron Jabir bin Abdullahi al-Ansari, amman sami'an nabiyya, wanda wasu ke ganin baban shi ne Jabir. Hadisin riwaya ta Jabir, akwai inda Jabir ya danganta hadisin ga Abu Burdat al-Ansari, akwai inda kuma shi yaron bai ce babansa ba ne, ya ce ya ji dai wani sahabi wanda ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la uqubata fawqa ashri darabatin, babu wata uquba da ake yin ta sama da bulala 10 illa fi haddin min hududillah, sai fa idan ya shafi haddi daga cikin haddodin Allah. Wannan riwaya tana Sahih Bukhari, a babi guda al-Imam Bukhari ya koro hadisan gaba ɗaya, za a gani hadisin 6849. Hadisin yana Sahihul Jami' Sagir, hadisi na 7536. To sai abu na huɗu. Abu na huɗu shine kafin mu karanta wani hadisi na gaba, mun ji abin da manzon Allah ya faɗa. Waɗannan hadisai gaba ɗaya, gaba ɗayansu annabi ya ce kada mutum ya yi bulala sama da 10 sai fa idan ya shafi haddi. To ina mushkila take? Mushkilar ita ce meye haddi? Kaga dole sai mun san haddi ɗin, saboda shi ke halatta a yi bulala sama da 10. Don idan annabi ya ce illa fi haddin min hududillah, sai fa idan ya shafi haddi, to kaga ya nuna idan ya shafi haddi kana iya bulala fiye da 10, amma idan ba haddi ba ne baka da iko. Saboda haka yasa dole sai malamai sun san me ake nufi da haddi. To nan gurin aka samu mushkila, an samu mushkila babu shakka. Al-muradu bi hududillah wanda ya zo ta hadisin manzon Allah. Idan ka dubi malaman da suka yi sharhin waɗannan hadisan, za ka ga yadda aka samu sabanin fahimta game da haddi. Me ake nufi da haddi? Ta wannan fahimtar ne irin haka za ka ga a littafin fiƙihu sai ka ga an ba da fatawar da ta yi karo da hadisin manzon Allah. Kai za ka ɗauka malaman fiƙihu sun yi ganganci, ba haka ba ne. Ta fahimtar kalmar manzon Allah, ta wajen fahimtar kalma ake samun saɓani, amma ba ganganci ba ne. Za ka samu kuma kowa ya dogara ne da dalilin da ya inganta a wurinsa. Saboda haka su malaman farko ba su da son rai, ba kamar mu ne a yau. Allah ya samu iya koyi da su. Malaman farko ba su bin son zuciya. Duk inda kaga an samu saɓani, wallahi da ka bi salsala sai ka tara kowa da hujjar da ya dogara da ita. In kuwa aka dace hujja ta inganta, sai kaga ya bar wancan ya koma wata. Allah ka samu iya koyi da su. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, za ka gan shi a mujallar na 12 shafin 182, ya ce zahiruhu, to zahiri waɗannan hadisai dai abin da suke mana ishara da shi, annabi yana cewa kada a yi duka sama da 10 sai fa idan haddi ne. Me ake nufi da haddi? Sai ce ma warada mina shari'i adadun minal jaldi. Zahirin hadisin yana nuna cewar idan akwai wani hukunci wanda shari'a ta bayyana adadi, to wannan shi ake nufi da haddi. Aw darbi, ko ta bayyana yawan bugun da za a yi, maksusun aw uqubatun maksusa, wanda ya kasance dama wani horo ne wanda an keɓe, an riga an ayyana yawan horon da za a yi, wannan shi ake ce haddi. To sai Ibn Hajar ya ba da misali, ya ce wal muttafaqu alaihi min zalika, laifukan da ake kiransu haddi wanda malaman sunna karkab sun yi ittifaki, babu saɓani. Don mun ce akwai saɓani, to akwai inda babu saɓanin. Akwai laifukan da malaman sunna sun yadda waɗannan su ake kira alhudud. Na ɗaya, az-zina, zina tana da haddi. As-sariqa, sata tana da haddi. Shurbul muskir, shan wani abu mai bugarwa yana da haddi. Wal hiraba, haka nan wato fashi da makami. Wal qazfu, da kuma ƙazafi, shine wani ya ma wata ƙagen zina ko ya ma wani mutum. Wal qatlu, da kisa, saboda Allah ya tabbatar wanda ya kashe wani za a kashe shi, kaga akwai haddi kenan. Wal qisasu ala nafsi, ko mutum ya ta'adi maran wani.
Misali, wani ya cire idon wani, kaga za a cire nashi, al'ainu bil aini wal atrafi, ko wani ya datse hannun wani, kaga za a datse nashi. To wannan ya samu hukunci a Alqur'ani wanda Allah da kansa ya faɗa. Wal qatlu fil irtidad, haka nan idan mutum ya yi ridda wanda shari'a ta halatta, za a zub da jininsa, ya tabbata a hadisin manzon Allah. Waɗannan da aka ƙirga, duk malaman suna sun yarda su ne haddodi. To amma kuma inda matsalar take, iyakansu kenan ko ba iyakansu ba? To in ka dubi Tuhfatul Ahwazi, sharhin Sunan Tirmizi, saboda wannan hadisin muka karanta, hadisin Abu Burdat al-Ansari yana riwayar al-Imam Tirmizi, al-Imam An-Nasa'i ne kadai bai ruwaito hadisin ba. Shi al-Imam Mubarak Furi da yake sharhi, yana juz'i na 4 shafin 105, ya ce qad zahara anna shari'a yutliqu al-hudud ala al-uqubat al-makhsusa. Saboda ka inda duk kaji annabi ya ce haddi, to akwai laifin da ake nufi da wannan haddi din. Wa yu'ayyidu zalika qawlu Abdurrahman bin Auf, domin mun gabatar da bayani a baya, zamanin Sayyidina Umar da mutane suka dinga shan giya, Sayyidina Umar ya ga to gaskiya bulala 40 bai isa ba, saboda ka kira sahabbai ya nemi shawararsu. Sai Abdurrahman bin Aufin ya ce a khafful hududi 80, mafi ƙanƙantan haddi shine bulala 80, mafi ƙanƙantan haddi shine bulala 80. To nan sai na Umar sai ya ɗauka, saboda ka sai ya kai haddin bulalan giya, sai ya kai shi haddi na bulala 80. Fa innahu yaqta'u dabir hadha alwahmi, wanda dalilin haka Ibnu Daqiq al-Idi yake cewa ashe a zamanin sahabbai ma sun san cewa akwai wato dokoki na Allah Tabaraka wa ta'ala waɗanda ake kira al-hudud, waɗanda suke da iyaka. Shi yasa Abdurrahman bin Auf, lokacin da Sayyidina Umar ya nemi shawarar su, ya ba da shawarar cewa a ɗauki bulala 80 domin shine mafi ƙarancin haddi. Ashe haddi sananne ne a zamanin sahabban manzon Allah. To don haka yasa da yawa malaman fiqh suna tsaya ma waɗannan, kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa a Fathul Bari. Haka za ka gani ta bayanin shi Ibn Daqiq al wanda yake da littafin Ihkamul Ahkam, sharhi na Umdatul Ahkam, za ka gan shi a juz'i na 2 shafin 634. Haka nan Qawaidul Islam, littafin Al-Izz bin Abdussalam, littafin usul, yana shafin 88. Abinda ake ce ma haddi, ma qaddarahu shar'u, duk abin da shari'a ta ƙayyade horon da za a yi. In ta ƙayyade horon, to wannan shi ake ce ma haddi. Idan ba ta ƙayyade horon ba, to yana shiga ƙarƙashin at-ta'ziru, wanda shine ba shi manzon Allah yake cewa kar a wuce bulala 10, ka haddin zina wal qazafi. Kamar misali haddin zina, idan mutum ya yi zina za a mar bulala 100. Idan mutum ya yi ƙazafi, nan ma akwai bulala. Fala yuzadu alaihi wala yunqasu minhu, ba za a ƙara akai ba, ba za a rage ba. To wannan ita ce fahimtar akasarin malaman fiqihu. Idan an ce haddi, kamar yadda manzon Allah yake faɗa, kada a yi bulala da ya wuce 10, sai fa idan mutum ya taka dokar Allah ta haddi. Amma in ba haddi ba ne, to kada bulala ya wuce 10. Wannan shine abin da akasarin malaman fiqh suka saya ma, amma kuma ba a samu ittifaki ba. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Mafi yawan malamai sun ɗauki wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam kan cewa haramun ne ka wuce bulala 10 sai fa hukuncin da ya shafi haddi. Wanne ne hukuncin da ya shafi haddi? Mafi yawan malamai suka ce shine hukuncin da Allah ya bayyana yawan horon da za a yi. Saboda haka ba za a wuce bulala 10 ba sai idan mutum laifinsa zina ne bai taba aure ba, to kaga za a yi mai bulala 100 ne. Kaga wannan shari'a ta bayyana adadin bulalan ya wuce 10. Ko ko mutumin da ya kazafi, ko ko mutumin da ya sha giya, kaga duk wannan za a musu bulala sama da 10. Saboda me? Saboda shari'a ita ta ayyana. To wannan shi ake ce ma haddi. Amma da Ibnu Taymiyya, Allah ya masa rahama, da Ibnu al-Qayyim al-Jawziyya suka ce a'a. Ibn Taymiyya a littafansa da yawa yana tabbatar da cewa duk wata doka ta Allah haddi ne, ba wai sai Allah ya bayyana irin horon da za a yi mata ba. Saboda haka waɗancan laifuka da muka ƙirga a baya akan cewa ƙanana ne, la, ba ƙanana ba ne. Duk wani abin da ya zama saba ma Allah ne, Ibn Taymiyya ya ce wannan babban laifi ne, saboda haka haddi ne, ko da ba a ayyana laifin horon da za a mar ba. Wannan ya zo a littafin Majmu'u Fatawa, mujallar na 28, shafi na 348, ya ce amma tasmiyatul uqubatal muqaddara haddan, a kira uquba da aka kaddara da sunan haddi. Kamar misali ina aka ce wanda bai taba zina ba, wanda bai taba aure ba aka samu yayi zina, bulala 100 za a mai. To sai a ce wannan shine haddi. Sai ce wannan urfun hadisun, wato abu ne wanda ke daga baya malaman fiqh suka tsara shi, amma ba wai a zamanin manzon Allah an san da wannan tsarin ba. Saboda haka babu wata hujja da take nuna cewar haddi ya tsaya ga laifin da shari'a ta ayyana horon da za a mar. Sai ya ce kawai abin da manzon Allah yake faɗa a wannan hadisin shine darbul li haqqi nafsihi. Idan kai za ka yi duka saboda kai an saba maka, kai an saba maka, sai ba da misali ka darbe rajul imra'atahu fi nushuz, kamar matan mutum ta mar tawaye ya dake ta, la yazidu ala ashar jaldatin, ko kuwa ɗanka ka dake shi saboda yayi laifi, ko malami zai yi horo ga ɗalibi, sai ce la yazidu ala ashri jaladatin, kar ka wuce bulala 10. Wato shi abin da Ibn Taymiyya yake ɗauka, idan kai za ka yi horo saboda an saba maka kai, to baka da ikon wuce bulala 10. Amma idan an saba ma Allah ne, ana iya wuce 10. Amma su waɗancan mafi yawan malaman fiqh suna cewa la, idan an saba ma Allah laifin iri biyu ne, akwai babba akwai ƙarami. Wanne ne babban laifi? Shine wanda Allah ya ayyana laifin, ya ayyana horon da za a yi wa mutum. Wanda ba a ayyana ba, to shi ma yana shiga ƙarƙashin haka. Saboda haka ba za a wuce 10 ba. Duk wani laifin da ba a ayyana horonsa ba, ba za a wuce 10 ba. Shi yana ganin za a wuce. To wannan babu shakka almajirinsa Ibn al-Qayyim al-Jawziya yana da wannan fahimta shi ma. In ka duba I'lamul Muwaqqi'in, yana mujallal na 2 shafi na 48, Ya ce fa innal hadda fi lisani shari'i, idan da za ka dubi alƙur'ani gaba ɗayansa, me ake nufi da alhaddu? Sai ya ce a ammu minhu fi istilahil fuqaha'i. Yanda kalma ta haddi ta zo a cikin alƙur'ani ta fi game, ma'anarta ya fi faɗi a kan istilahin malaman fiƙihu, yadda suke ɗauka haddi shine laifi da aka yi ma Allah wanda Allah ya ayyana horon da za a yi mutumin da wannan. Fa innahum yuriduna bil hudud, malaman fiqh idan suka ce al hudud, ma'ana abin da suke nufi uqubatun jinayatil muqaddara bi shar'i khassatan, wato wani horo ne da ake wa mutum saboda ya aikata wani laifi, wannan horon shari'a ta ayyana, wannan shi ake ce ma haddi. Sai ce amma inda zaka dawo alqur'ani, alhaddu fi lisani shari'i a'ammu min zalika, fa innahu yuradu bihi hadhihi al'uquba taratan. A wani lokaci a cikin alqur'ani zaka ga kalma ta haddi tana ɗaukan ma'anar laifi da aka yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa yuradu bihi nafsul jinayati taratan, wani lokaci kuma kalmar tana ɗaukan ma'anar iyaka da Allah ya yi, kuma tana ɗaukan ma'anar shi kansa laifin. Sai ya ba da misali inda Allah ke cewa tilka hududullah fala taqrabuha, waɗannan iyakoki ne na Allah, don haka kar ku kusance su. Idan aka ce iyakoki na Allah, kaga yana nufin dokoki ne da Allah ya haramta, kar a kusance shi bare a taka. Inda kuma Allah ya ce tilka hududullahi fala ta'taduha, wannan iyakoki ne na Allah, kar ku ƙetara. Sai ce fal awwalu hududul harami wasani hududul halali. Na farko shine iyakoki na haram, na biyu kuma fa iyakoki na halal. Idan aka ce fala taqrabuha, kaga haram ne, fala ta'taduha halal ne. Idan aka ce ga iyakokin Allah kar ku ƙetara, ana nufin waɗannan su ne halal kawai, kar ku wuce. Idan aka ce tilka hududullahi fala taqrabuha, waɗannan iyakoki ne na Allah kar ku kusance su, kaga haram ne, saboda haka ba a son ka kusanta. Saboda haka Ibn Qayyim Jawziya ya ce zaka ga haddi yakan ɗauki ma'anar halal, ya ɗauki ma'anar haram. Allah sai ya kawo hadisin manzon Allah da annabi yake cewa inna Allah hadda hududan fala ta'taduha. Sannan ga hadisin Annawas bin Sam'an, daga kuma inda annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da misali wato na tafarkin shari'a yanda zai rarrabu kafin tashin kiyama. Ya kawo hadisai daban-daban waɗanda suka zo da bayani na haddodi daga bakin annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wa yuradu bihi taratan jinsul uquba, a wani lokaci kuma annabi yakan yi nufi wato asali uquba ce ake nufi da alhaddu. To sai ya kawo hadisi da muke karatu a nan. Manzon Allah ya ce la yudrabu fawqa asharati aswatin illa fi haddin min hududillah, kada a daki wani sama da bulala 10 saboda sai fa idan ya shafi haddi daga cikin haddodin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce abin da annabi ke nufi a nan yuridu bihil jinayata allati hiya haqqun lillah, sai dai idan mutum ya aikata wani laifi wanda ya shafi hakkin Allah. To shine sai shi ma yake tabbatar da abin da annabi yake nufi da wannan hadisi. Fa aina takunu al-asharatu fi ma dunaha idza kana al-murad bil haddi al-jinaya? Sai ce fi darbin rajuli imra'atahu. Me hadisin manzon Allah yake hana mu? Hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam yana hana mu duka sama da 10 idan dai ya shafi laifin da aka yi mana ba Allah ba. Shi abin da ya faɗa kenan, litta'adibi wa nahwihi, saboda zaka hori yaro, zaka ladabtar da yaro. Fa innahu la yajuzu an yazida ala ashrati aswatin, bai kamata ka wuce bulala 10 ba. Wannan babu shakka wajibi ne mu yi hattara, kamar yadda manzon Allah ya faɗa. Kaga cikin waɗancan hadisai da muka karanta, har ma annabi yana cewa wanda yake imani da Allah da ranar ƙarshe, wani in ya tashi dukan ɗansa sai ka ɗauka shi ya halicci ɗan. Duka akwai wanda sai an haɗa da ɗauri ma, a ɗaure, a sa a turu, a ta duka.
To kaji abin da manzon Allah ya faɗa, ya ce in kana imani da Allah da ranar ƙarshe, duka kar ya wuce 10, sai fa idan ya shafi haddi. Saboda haka yasa ba shi da kyau. Duk malaman suna kaf sun ittifaki akan wannan ma'anar. Inda aka samu saɓani shine haddin nan da annabi ya faɗa. Mafi yawan malamai suna cewa ba duka laifuka ba ne, sai waɗanda shari'a ta ayyana hukuncinsu. Saboda haka yasa haddi sai ya zama laifukan da ake ma Allah kashi biyu ne. Akwai mai haddi. Mai haddi shine wanda an bayyana horon da za a yi wa mutum. Misali, ya taba aure ya yi zina, za a jefe shi, to wannan haddi ne. Bai taba aure ba ya yi zina, za a mar bulala 100, wannan haddi ne. Amma duk wani laifi da za a yi ma Allah wanda ba a faɗi ainihin horon ba, laifi aka yi ma Allah amma ba a faɗi horon ba, to ba a kiransa haddi. Wannan shine abin da akasarin malamai suke ɗauka. Saboda haka idan za a yi wannan horo, kada bulala ya wuce 10. Amma shi Ibn al-Qayyim al-Jawziya da Ibn Taymiyya suna cewa ana iya wuce 10, ana iya wuce 10 idan abin ya shafi haddi. Saboda su a fahimtar su abin da ake nufi da haddi dokar Allah kawai, ba wai sai dokar da aka bayyana horo ga wanda ya saba mata ba. Saboda haka duk wanda ya saba ma Allah ana iya horonsa fiye da bulala 10. Amma idan abu ya shafi laifi da aka maka ba Allah ba, to kar ka yadda bulala ya wuce 10. Yana cewa fala yuzadu alal ashri fi ta'dibati, duk abin da ya shafi at-ta'dib, horo, ladabtarwa, allati la tata'allaqu bi ma'siya, wanda ba shi da alaka da sabon Allah, ka ta'dibil abi waladahu, kamar uba yayi horo ga ɗansa as-sagir. Kana da yaro ƙarami yayi laifi, za ka yi mar horo, to a nan kar ka yadda bulala ya wuce 10. Allah ka samu iya gyara halayenmu. To shine Ibn Hajar yake cewa fama warada fi taqdirihi la yuzadu alai wa huwa al-mustasna fil asli. Saboda haka abin da su malamai da yawa suke ɗauka, idan Allah ya bayyana yawan horo da za a yi wa mutum, kar ka yadda ka wuce. Kamar misali, wanda ya sha giya za a mar bulala 40, zamanin sai na Umar ya mai da shi 80, to kar a wuce 80, a tsaya a nan yanda Allah ya kaddara. Wa ma lam yarid fihi taqdirun, idan laifi aka yi ma Allah sannan kuma babu inda shari'a ta bayyana yawan bulala da za a yi wanda ya wannan laifin, fa in kana kabira jazat ziyadatu alai, idan babban laifi ne to babu laifi don an yi ƙari akan haka. Sai Ibn Hajar ya ɗauki fahimta a tsakanin biyu ɗin, kamar yana ɗaukan fahimtar Ibn Taymiyya akan cewar ana iya ƙari akan bulala 10 idan laifin ya shafi Allah Tabaraka wa ta'ala, ko da kuwa a ce wannan laifin shari'a ba ta ayyana yawan horo da za a yi wa mutum ba. Saboda haka idan babban zunubi ne ana iya ƙari har ma ya wuce haka. Wa utlika alaihi ismul haddi, kuma shi ma ana kiransa haddi. Shine sai ya kawo misali da yanda aka samu saɓani ga salaf. Saboda haka in ka dubi littafin fiqh zaka ga bambancin ra'ayi. Yace ikhtalafa salafu fi madluli hadha alhadis. Gashi dai hadisi mun karanta shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a wuce bulala 10 sai fa idan laifi ya shafi haddi. To babu wanda ya riko da zahirin hadisin nan sai al-Imam Ahmad fil mashhuri anhu da Ishaq bin Rahawayh da wasu malamai na gefen mazhaba ta al-Imam Shafi'i. Kaga kenan ba duk malamai ne suka yi ittifaki akan aiki da wannan hadisin kai tsaye ba. Wato ana la'akari da hadisin nan idan laifin da aka yi maka kai ne, to duk malaman suna sun yarda cewa ba ka da iko ka yi wa yaro horo sama da bulala 10. Malami ne, miji ne, uba ne, ba ka da iko. To idan aka ce hukuma fa tana da damar ta yi horo da ya wuce sama da bulala 10, to nan ne inda saɓanin yake. Nan ne inda saɓanin yake. Mafi yawan malamai suna cewa idan wannan laifin asali Allah ya bayyana bulalar ana yi fiye da 10, to za a yi fiye da 10. Amma idan laifin ba a bayyana yawan horon ba, To shi ma kar a wuce 10. Amma Ibn Taymiyya yana cewa a'a, za a iya wuce 10, domin me? Laifin an saba ma Allah ne. Tunda laifin an saba ma Allah ne, ana iya wuce 10 ta wajen horon mutum. Wa in kana sagira fa huwal maqsudu man ziyada. Amma idan laifin ƙarami ne fa, to kaga bai kamata a wuce bulala 10 ba, ko da kuwa Allah Tabaraka wa ta'ala aka saba ma, wato idan laifin ba shi da girma. To sai ya ba da misali da al-Imam Malik da al-Imam Shafi'i da al-Imam Abu Hanifa. Kaga kenan mafi yawan malaman fiqhu suna cewa tajuzu ziyadatu alal ashri, babu laifi a yi ƙari ya wuce 10, ko da wannan laifin ba haddi ba ne idan an saba ma Allah. Kaga sai dace da fahimtar Ibn Taymiyya da kuma Ibn Qayyim al-Jawziya, Allah ya musu rahama. Al-Imam Malik yana ganin babu laifi dan an wuce 10 idan laifin an yi ma Allah ne ba kai ba. Idan laifi ya shafi Allah ne, babu laifi. Saboda haka ana iya wuce 10, musamman ma zamanin Sayyidina Umar wanda ya yi hukunci a kai. Ya rubuta takarda ya aika ma Abu Musa al-Ash'ari, la tajlid fi ta'ziri aksara min 20. Ya aika ma Abu Musa al-Ash'ari ya ce kar ka yadda idan za ka yi horo saboda an yi wani laifi, kar ka yadda bulalaka ta wuce 20. To kaga muna maganar bulala 10 ne in ji manzon Allah. Amma Sayyidina Umar ya ce kar ka yadda bulala tafi 20. Ashe kaga Sayyidina Umar bai yi aiki da wannan hadisin ba kenan ta wannan gefen. Saboda me? Saboda suna da fahimtar cewa ana iya ƙari a kan horo da za a yi wa mutum idan Allah aka yi wa saɓo, idan Allah ne aka saba ma babu laifi. Sannan akwai fahimtar Abdullahi bin Mas'ud wanda shi ma yana tabbatar da haka, la yu'azziru illa man takarrara minhu wa man waqa minhu marra wahida ma'siya la hadda fiha fala yu'azzar. Idan mutum laifinsa sau ɗaya ne, to bai kamata a mar wannan horon ba, bai kamata a masa horo wanda zai wuce bulala 10 ba. Amma mutumin da yake ta maimaita laifi, ko da laifin ba shi da haddi, ba shi da dokan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ayyana na horo da za a yi wa mutumin da ya aikata wannan. To bayanin nan yana Fathul Bari, kuma za ka gani a littafin Sharhu Sahihi Muslim, sharhohi da aka yi waɗannan hadisai da muka karanta. Kamar misali al-Imam Nawawi a Sharhu Sahihi Muslim, juz'i na 11, shafin 361, ya ce ikhtalafa ulama fi ta'ziri, malaman sunna sun samu sabanin fahimta game da at-ta'zir, horo akan ƙananan laifuka. Hal yuktasaru ala asharati aswatin fama dunaha, shin dole a tsaya ma 10 kaɗai? Wala yajuzu ziyadatu am tajuzu ziyadatu, haramun ne a yi ƙari ko kuwa babu laifi don an yi ƙari ɗin? Faƙala Ahmad ibn Hanbalin, al'imamu Ahmad wa Ashabul Maliki da kuma al'imamu Ashab wanda yana daga cikin manyan malamai a masabar al'imamu Malik, wa ba'du ashabina, da yawa suka ce la tajuzu ziyadatu ala asharati aswatin, ba daidai ba ne a yi ƙari a kan dorina 10, a kan bulala 10, ba daidai ba ne. Waɗannan sun tsaya ma saboda shi al'imamu Ahmad dama mutum ne wanda baya wuce hadisin manzon Allah. Tunda annabi ya ce kada a yi bulala sama da 10, al'imamu Ahmad ya ce to a tsaya nan. Duk wani horo da za a yi in ba Allah ne ya faɗa a wuce 10 ba, to a tsaya ma 10 kawai, ko da Allah ne aka saba ma. Ya ce kara wuce. Sai al'imamu Nawawi ya ce wa zahabal jumhur, amma mafi yawa min as-sahabati wat tabi'ina wa man ba'dahum, tun daga zamanin sahabbai da tabi'ai da malaman da suka biyo baya, ila jawazi ziyadati, malamai suna ganin babu laifi don an yi ƙari akan bulala 10. To nan kuma me ke sa a yi ƙari akan bulala 10 ɗin? Sun makhtalafa haula'i, faƙala Malikun wa ashabuhu wa Abu Yusuf Muhammad wa Abu Thawrin wa Tahawi la dabta li hadhihi darabati bal zalika ila ra'ayi al-imami. Al-imam Malik ya ce an bar ma alƙali, saboda haka idan alƙali ya ga wannan laifin ya kamata a ma bulala, to ba za ka bar kotu ba sai an maka bulala. Shi abin da al-imam Malik yake gani, an bar ma shugaba, Shi ke da damar ya gani wani horo zai yi wa mutum, wani horo zai wa mutum idan ya taka dokar Allah. Kuma dokar Allah ɗin nan yanda ya zamanto babu wani hukunci da Allah ya ayyana a kansa. Kuma ba al'imamu Malik kaɗai ba, haka nan al'imamu Abu Yusuf da kuma Muhammad, wannan manyan almajiran al'imamu Abu Hanifa. Akwai al'imamu Tahawi, akwai al'imamu Tahawi wanda yake mazhabar al'imamu Shafi'i, akwai al'imamu Abu Saurin. La dabta li hadhihi darabati. Al-imamu Tahawi yana mazhabar al'imamu Abu Hanifa, na'am, da kuma al'imamu Al-Baihaqi wanda yake tare da al'imamu Shafi'i. Bal zalika ila ra'ayi al-imami walahu an yazida ala qadar al-hudud. Sannan shugaba yana da damar yayi ƙari. To zaka ce me yasa waɗannan malamai za su saba ma hadisin manzon Allah? Babu shakka ba da gangan ba ne. Ga misali, sai al-Imamu Nawawi ya kawo misalin abin da ya faru a zamanin Sayyidina Umar. Zamanin Sayyidina Umar bin Khattabi, Allah ya kara masa yarda, lokacin Sayyidina Umar shine shugaba. Akwai labarin da Khalid bin Samir ya bayar, ya ce kana rajulun yuqalu lahu Ma'anu bin Za'ida. Wani mutum ana kiransa Ma'anu bin Za'ida, Ma'anu bin Za'ida, zamanin Sayyidina Umar. In taqasha ala khatamil khilafa, sai yayi ƙoƙari yayi faking stamp na Sayyidina Umar. Kuma stamp ɗin Sayyidina Umar shine hatimi na halifanci gaba ɗaya, wanda Sayyidina Umar ya gaje shi daga Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ya gada ne daga manzon Allah. Saboda haka idan annabi ya aka gama abin nan sai ya sa shi, don haka a yatsarsa take, sai ya sa a kan takarda. Shi yasa musabbabin zobe kenan, sai ya zamanto ya yi stamp. To ana nan kaga ya nuna maka hatta a zamanin farko akwai mutanen banza. Sai da aka samu wanda ya yi ƙoƙari ya je ya yi stamp irin na shugaban ƙasa, ya kuma yi ƙoƙari ya rubuta takarda irin ta Sayyidina Umar, ya mata stamp. Fa asaba bihi kharajan min kharajal Kufa, a Kufa wanda tana yankin Iraq. Kufa tana yankin Iraq, lokacin Al-Mughira bin Shu'ba yana gwamna a gurin zamanin Sayyidina Umar, Allah ya kara musu yarda. Saboda haka sai ya taho ya ba da takarda, ga takarda an yi stamping, shugaban ƙasa ya ce a bashi wani kaso daga baitul mali, daga asusun gwamnati. Aka ɗebo aka bashi. Kaga kenan takardan dai da ba a iya ma gane cewar ba ta Sayyidina Umar ba ne, saboda ya yi ta da kyau. Haka nan stamp ɗin ya yi shi da kyau, amma ba a kai ko ina ba sai asirin shi ya tono. Da asirinsa ya tono, fa balaga Umaru zalika, labari ya isa Madina ga Sayyidina Umar, an samu wani mutum wanda ake kiransa Ma'anu bin Za'ida, wanda ya yi stamp irin nashi kuma ya rubuta takarda. Saboda aka yi stamping ya karɓi kuɗi daga baitul mali. Sayyidina Umar sai ya rubuta takarda ya aika ma Al-Mughira bin Shu'ba a garin Kufa, ya yu'allimuhu amrahu wa ya'muruhu an yuti'a fihi amra rasulihi. Da ya aika takarda sai ya ce, ina son wanda ya zo da wannan wasiƙar, abin da duk ya gaya maka ka ɗauka. Fa kharaja al-Mughira hatta waqafa ala man. Saboda haka al-Mughira bin Shu'ba shine gwamna, ya taho da ɗan saƙon Sayyidina Umar, jakadansa, da suka zo wajen sayyidina, suka zo wajen Ma'anu, shi wanda yayi wannan laifin, Ma'anu bin Za'ida. Wa qala li rasuli Umar murni bima shi'ita. Saboda haka suna isowa, dama abin da wasiƙar ta nuna, idan aka ba ma gwamna wasiƙa su taho gaban mai laifin, sannan gwamnan ya gaya ma ɗan saƙon sai na Umar kamin umarnin da ka ga dama. Haka sai na Umar ya faɗa. Sai da suka zo gaban mai laifi sai ya faɗa mai haka. Faƙala sai ya ce ij'al fi unuqihi jami'a. In ji ɗan saƙon Umar da gwamna ya ce kamin umarnin da shugaban ƙasa ya aiko ka, Sai ya ce ga abin da shugaban ƙasa ya aiko ni, a sa mar turu, a sa mar ankwa, a sa mar ankwa wa habisu, kuma a tsare shi. Fa fa'ala, saboda haka sai gwamna ya sa aka samu wannan mutumin sarƙa aka tsare shi. Wasu jin yawma idin min alqasbi, sai dai a wannan lokaci da yake zamanin nasu ya daɗe kuma lokacin babu ha'inci, idan za a tsare mutum wurin da za a tsare shi yadda ka san dai kamar akurki ko kuma a ce danga ce kawai ta kara, dangan kara ne aka yi sai a sa mutum a ciki, saboda an san yana tsoron Allah ba zai ma gudu ba. Dangan kara kurum aka yi sai aka sa shi. Shi ne ce wasu jini yau ma'idin min alƙasbi fa farraja alƙasba. Shi ko wannan dare na yi sai ya ɓalle wannan karan da ya ɓalle dangan, fa farraja alƙasba wa kharaja, ya fita daga wannan gurin da aka tsare shi, wa rakiba naqata, ya hau taguwarsa. To amma kuma bai isa ya gudu ba, saboda duk inda zai tafi za a kamo shi. Saboda haka yana da dabara, bai tsaya ko ina ba sai garin Madina. Ya taho Madina hatta ata Umar, ya zo ya samu Sayyidina Umar a masallaci. Faƙala, ana gama sallah sai ya ce assalamu alaika ya amiran muminin, amincin Allah ya tabbata gare ka ya kai shugaban muminai. Ƙala sai Sayyidina Umar ya ce wa alaika salam, man anta, kai ne wa? Ƙala sai ya ce ana Ma'anu binu Za'ida, ni ne Ma'anu ɗan Za'ida wanda ya buga jabun sitam ya yi kaza ya yi kaza. Sai ya ce qad ji'tuka ta'iban, na kawo kaina ina mai tuba ga Allah qabla an taqdira alai, kafin ka samu ikon kama ni. Sai na Umar ya ce la hayya kalla. Sai na Umar ya ce ba ma bara ba da zuwanka. Saboda haka sai na Umar sai ya ƙyale shi, sai da aka yi sallar asuba. Falamma sallar subha, da aka gama sallar asuba, istishara sahaba, sai na Umar sai ya tara sahabban manzon Allah ya ce ina neman shawaran ku, kun ga shedanin nan ya taho garin nan. Faqala ba'dhum, wasu daga cikin sahabbai suka ce islubhu, mu a shawaran muka rataye wuyansa. Kaga ai babu wannan hukunci a cikin Alqur'ani, amma ga sahabbai suna ba da shawara ai hakan saboda wannan laifin ba ƙaramin laifi ba ne, saboda ka rataye shi. Wa qala ba'dhum, wasu kuma suka ce iqta yadahu, ka yanke hannunsa, a yanyanke hannunsa saboda abin da ya aikata da shi da dan fashi ɗaya ne, kuma abin da Allah ya hukunta a cikin Alkur'ani kenan. To a lokacin da ake ta ba da waɗannan shawarwari, Sayyidina Ali bin Abi Talib sakitun bai ce komi ba. Bayan kowa ya ba da shawara, sai Sayyidina Umar ya ce fa ma taqulu ya Abul Hasan, ya kai baban Alhasan, ko kai me zaka ce? Qala sai ya ce haza rajulun kazaba kizbatan, wannan mutumin yayi ƙarya ne, uqubatuhu fi badani, saboda ka in mutum ya ƙarya dama jikinsa ya kamata ya gaya mishi. Sai na Umar ya ce to an gama, wannan shawara zan ɗauka. Fadarabahu, sai na Umar ya ce kumar bulala 100. Aka mar bulala 100 wa habasahu mudda, ya ce kuma a kai shi kurkuku wanda ya fi wancan na Kufa, aka tsare shi tsawon lokaci. To kaga ya sa an masa bulala 100, ina hukuncin Alkur'ani ko hadisin manzon Allah? Kaga babu, gashi ya yi horo sama da 10, nan ma kuma bai sake shi ba. To shi Ma'an sai ya yi kuskure. Sun masa'ala Ma'an rajulan yas'alu fihi Umar. Shi Ma'an ya san wani mutum wanda yake da kusanci da Sayyidina Umar, saboda ka sai ya nemi alfarmar shi. Ya aika aka kira shi, ce don Allah ina neman alfarmarka, ka sa baki ko Sayyidina Umar zai sake ni. Fasa'alahu, saboda haka sai wannan mutumin da ya san Umar ya zo ya samu Sayyidina Umar, sai ya ce ina neman alfarma a sake Ma'an saboda laifin da ya tun da an hore shi. Sai Sayyidina Umar ya ce zakarta ni wallahi ka tuna min ma, ai ni na manta. Ya ce ku je ku sake kawo shi. Kuntu nasiyan, ai na manta shi. Sun ma'ada aka zo da shi gaban jama'a, fadarabahu, ya ce amar guda 100 kuma har yanzu. Bayan an mar 100, suna ba asabihi ila sijin, ya ce kuma da shi kurkuku, aka koma aka tsare. To shi Ma'an dai har yanzu sai yana tunanin za a samu wani dai wanda ke kusa da suna Umar Wanda zai iya sa baki ko sai dan Umar zai sassauta. Ya sake magana, fa arsala ila kulli sadiqin lahu, ya aika ma abokai, aka samu wanda zai zo ya samu Sayyidina Umar ya faɗa mar, shi ma ya zo ya samu Sayyidina Umar ya ce wallahi ka tuna mun dan hanna manta da shi. Ya ce ku sake kawo shi. Aka sake ɗauko shi daga fursuna, ya ce amar bulala 100, kaga yanzu 300 kenan. To ina za ka ga irin wannan horo a cikin Alkur'ani ko hadisi manzon Allah? Fadarabahu, ya sake mar bulala, sun ba asabi ila sijin, ya ce kuma da shi kurkuku. Aka mai da shi kurkuku. Falam yazal mahbusan muddatan ukhra. To sai shi Ma'anu ya gane kare nemi alfarmar kowa, saboda haka sai ya dinga aika ma yan uwa ce dan girman Allah, idan wani ma ya san Umar kare je ya tuna mar. Kaga kenan sai na Umar ba irin mutanenmu na yau ba ne. Fa arsala Ma'anu ila kulli sadiqin lahu yas'aluhum alla yudhakkiru bihi Umara, ya aika ma abokansa gaba ɗaya kar wani ya je ya tunatar da Sayyidina Umar. Falam yazal mahbusan muddatan ukhra, sai da ta kai ga Sayyidina Umar ya manta da shi gaba ɗaya. Summa ina Umar ibtada bi dhikrihi min nafsihi, ana nan ranan sai tunaninsa ya zo ma Sayyidina Umar. Fada abihi, Sayyidina Umar ya ce to a fito da shi daga fursuna. Sun maƙala, da ya zo gaban Sayyidina Umar, sai Sayyidina Umar ya ce uktul lana malaka, ina son ka ɗauki takarda ka rubuta dukiyarka gaba ɗaya, ina so in ganta. Ya yi lissafin dukiyar gaba ɗayanta. Shine sai Sayyidina Umar ya ce ka raba ta biyu. Da ya raba biyu sai ya kwashe rabi ya ce wannan na baitul mali ne, wannan na baitul mali ne wanda ka karɓa. Kaga abin da ya karɓa fa bai kai hakan ba, abin da ya karɓa a baitul mali bai kai hakan ba, amma Sayyidina Umar ya kasa dukiyarsa biyu ya maida baitul mali, akhadha shatr malihi wa kalla sabilahu, sai ya ce to ɗaya riƙe ɗaya rabin kuma ka je ka sake laifin mu gani. Wannan za a gan shi a littafin Kitabul Awail na Abu Hilal al-Askari wanda yana shafin 174. So kaga ya nuna cewa Sayyidina Umar ya yi horo sama da bulala 10. Shine al-Imam Nawawi ya kawo wannan labari yana sharhin wannan hadisin, ya ce zawwara kitaban ala Umar Ibn al-Khattab. Kaga shi wannan yayi stamp irin ta Sayyidina Umar, yayi takarda ta ƙarya, wa naqasha khatamahu misla naqshi khatamihi, kamar yanda zoben Sayyidina Umar yake, kamar yadda stamp ɗinsa yake, haka shi ma yayi. Fajaladahu 100, ya masa bulala 100, fa shuffi'a fihi, aka nemi ceto, fa qala, sai ya ce wato azkarani ta'ana wa kuntu nasiyan, ai an tunatar da ni da na manta. Fajaladahu mi'atan ukhra, ya sake mar bulala 100, thumma jaladahu ba'da zalika mi'atan ukhra, ya ƙara mar bulala 100, kaga bulala 300 kenan. To ta ina zaka ce ba a ƙari akan bulala 10? To ga hadisin manzon Allah ya hana, sai na Umar kuma ya aikata. Sai cewa ajaba ashabuna anil hadis bi annahu mansukhun. To abin da wasu ke cewa wancan hadisi da muka karanta cewar kada a yi bulala sama da 10, sai wasu na ganin cewa ai wannan hukuncin an goge shi tun manzon Allah yana da rai. Domin idan da ba a goge shi ba, sai na Umar ya fi kowa biyayya ga manzon Allah. Yaya za a yi sai da Umar ya saba ma Allah, ya saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam? Istadallu bi anna sahabata radiyallahu anhum jawazu asharata aswatin, tun daga sahabbai sun ƙetare bulala 10. Wa ta'awalahu ashabu Malik, su kuma kamar misali mazhabar al-Imam Malik, dan al-Imam Malik shi ma yana ganin babu laifi dan an wuce 10, amma shi abin da yake fahimta da kuma mabiyan mazhaban su suna gani innahu kana yakfil jani minhum hazal qadara zaman rasulillah, zamanin Annabi Muhammad su mutanen wancan zamani bulala 10 ya ishi mutum ya shiryu. Amma sai na Umar ya ce yanzu bulala 10 bai isa ba, saboda haka mutanen daban-daban ne. Kaga akwai tawili kenan. Shine sai al-Imam Nawawi ya ce wa hadha ta'wilu da'ifun, wannan tawilin yana da rauni. Wal hadisu qala ba'dhum innahu mansukhun, wani wasu suna cewa an goge hadisin ba a aiki da shi.
Wastadalla bi amali sahaba, saboda haka suna kafa hujja da abin da sahabbai suka yi, bi khilafihi min gairi inkarin. Zamanin da Sayyidina Umar ya yi waɗannan hukunci, babu wani sahabi da ya masa inkari. Kaga wannan ke nuna cewar ashe sahabbai kamar sun yi ittifaki ne. To babu shakka waɗannan dalilai gaba ɗayansu ba su inganta ba, babu wani dalilin da ya inganta. Sayyidina Umar ya yi wannan horo, babu hujjar cewa wannan hadisi ya isa ga Sayyiduna Umar. Ba lalle ba ne kasance Sayyidina Umar ya san da hadisin da muka karanta ɗin nan. Wanda ya ce an goge hadisin, dole sai ya kawo hujjar da ta sa yake cewa an goge hadisin, wanda shi Ibnu Hajar mai littafin Bulugul Maram da muke karantawa, akwai littafinsa At-Talkhisul Habir. At-Talkhisul Habir yana mujallal na 4 shafin 79, in ka duba za ka gani. Haka nan a littafinsa Fathul Bari, mujallal na 12 shafin 178, ya ce idan ka ce an goge, sai a ce to ina hadisin da ya goge? Idan ka ce sahabbai sun yi abin da ya saba ma umarnin annabi, sai a ce to ai ba lallai ba ne hadisin ya isa gare su, saboda mu a yanzu an riga an haɗa hadisi a wuri guda, saboda haka yasa muke sani. Amma zamanin sahabbai ba a riga an tattaro hadisin ba. Kuma in ka dubi wannan hadisin, maruwaitansa ba su da yawa, saboda haka ba lallai ba ne ya kasance waɗannan sahabbai suna da labarin wannan hadisin na manzon Allah. Saboda haka mafi dacewa shine aiki da hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan hadisi ya inganta, ka daina waigawa kana duba waye ya yi riko da hadisin ko waye bai riƙe shi ba. Saboda haka in masa na Umar bai yi aiki da wani hadisin ba, akwai hujjarsa wanda ya dogara da ita. Ba mamaki hadisin bai isa gare shi ba, amma kai hadisi ya iso gare ka. Saboda haka yasa dole ne mu yi aiki da hadisin manzon Allah. To sai mu karanta hadisi na biyu. Wa an Aisha radiyallahu anha, kuma an karɓo hadisin daga Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aqilu zawil hay'ati atharatihim, ku yafe ma masu kima tuntuɓensu. Idan aka samu manyan mutane sun yi tuntuɓe, ku riƙa yafe musu. Illal hududa, nan ma sai annabi ya ce sai fa idan ya shafi haddi. To idan kana neman immunity na Islam, shine wannan hadisin. Ka san ana cewa kamar gwamna yana da immunity, saboda haka ko da ya yi laifi ba za a mar bulala kaza kaza, ko ba za a hore shi ba, ba za a kama shi a sa shi a prison ba. Za ka ɗauka kamar doka ce da ta fara aiki a yanzu. Tun zamanin manzon Allah akwai immunity. Immunity shine damar da shari'a ta bayar na cewar babban mutum ya yi laifi amma a yafe. Ai kaga immunity ne. Amma me ya bambanta dokar da turawa suke amfani da ita da na musulunci? Gashi nan hadisin a fili. Manzon Allah ya ce duk wani tuntuɓe da shugaba zai yi, manzon Allah ya ce ku yafe mar, amma in bai kai haddi ba. Saboda ka idan shugaba ya taka haddi to za a mai. Saboda ka misali idan shugaba ya sata, kaga haddi ne, kaga za a yanke hannunsa. So akwai bambanci kenan tsakanin immunity na Islam da kuma immunity na turawa wanda ake abin nan amfani da shi a yanzu. Annabi sallallahu alaihi wasallam umarni yayi, aqilu zawil hay'ati atharatihim, ku kawar ma manyan mutane, shine masu kima, shine zawil hay'ati, masu kima, ku kawar musu da tuntuɓensu, wato ku kau da kai game da tuntuɓensu. Idan aka ce tuntuɓe shine abin da bai kai haddi ba. Duk wani laifi da shugaba zai yi, idan wannan laifin bai kai haddi ba, manzon Allah ya ce to a kau da kai. Ya ce rawahu Ahmad, wannan hadisin al-Imam Ahmad ya rawaito, Abu Dawud da kuma al-Imam Abu Dawud yana babun fil haddi yushaffa'u fi, wan Nasa'i, hadisin yana sunanun Nasa'i, babu tajawuz an zallati zawil hay'ati. Yace wal Baihaqi, kuma hadisin al-Imam al-Baihaqi ya rawaito shi. Hadisin nan yana silsilatu sahiha, hadisin 638, yana sahihul jami'i sagir, hadisin 1185. Hadisin yana da shawahid tuqawwihi, minha akwai riwaya ta Abdullah bin Abbas wanda tana da rauni.
A lafazin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aqilul kirama, aqilul kirama atharatihim, maimakon aqilu akilu. Ya ce aqilul kirama maimakon zawil hay'ati kai, aqilul kirama asaratihim illa fi haddin min hududillah. Hadisin yana da'iful jami'i sagir, hadisin 2491. Idan ka dubi sharhu sunna na al-Imam al-Baghawi, yana juz'i na 10 inda ke sharhin wannan hadisin, ya ce hukiya an Shafi'i, an samu fassaran al-Imam Shafi'i. Al-Imam Shafi'i ya ce zul hay'a, waye ake nufi da zul hay'a? Dan annabi ya ce zawil hay'ati, masu kima, masu mutunci. Sai ce mallam yazhar minhu riba, shine shugaban da babu wata alama ta mummunan zato game da halayensa, babu wata alama ta mummunan zato game da halayensa. Ba ma shugaba kaɗai ba, kamar misali manyan gari, idan ya zama mai unguwa ko ya zama malami mai karantarwa wanda an sani mutumin ƙwarai ne, to amma sai aka gano wani kuskurensa, idan kuskuren bai kai haddi ba to kar a keta mutuncinsa. Alimamu Shafi'i ya ce sai fa idan dama can wannan shugaban ya shahara da wannan siffa ɗin. Sai ya ce wa fihi dalilun ala jawazi tarki ta'zir. Kaga wannan ya nuna, alimamu Shafi'i ya ce wannan hadisin na Aisha ya nuna cewar akan jefar ma da horo ɗin kansa. Kaga annabi ya ce idan za a yi horo kar ya wuce bulala 10. Da sai manzon Allah ya ce a bulala 10 ma idan manyan mutane ne a kau da su, a kau da shi, wato a ƙyale su, kar ma a musu bulala 10 ɗin. Wa annahu ghairu wajibin, saboda ka tsaida wannan at-ta'zir ba wajibi ba ne, amma tsaida haddi kuma fa wajibi ne. Kamar misali an kawo mutum da shaidun zina, tsaida wannan hukunci na zina ya zama dole. Amma idan aka kawo gaban alkali babu cikakkin shaidu akan cewar wane ya yi zina, amma an samu hujjar cewa ya latsa wata mata, an samu shaidu akan ya latsa ta, ce waye wannan? Ce ai shugaban ma'aikatansu ne, shugaban ma'aikata ne ya yi wannan. To idan babban mutum ne, idan dama ba a san shi da wannan halin ba, al'imamu Shafi ya ce abin da manzon Allah yake cewa a kau da wannan laifin, a yafe mar, saboda me? Bai shahara da mugun hali ba. Kaga ya nuna cewar tsaida at-ta'zir ba dole ba ne, walau kana wajiban kal haddi, amma idan haddi ne fa dole ne. Yace lastawa fihi dhul hayati wa ghairihi, inda a ce tsaida at-ta'zir dole ne kamar haddi, to babu shakka da babu bambanci tsakanin manyan mutane da ƙananan mutane. Wannan kuma in ka lura zaka ga yana daga hikimar musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daraja manyan mutane, yana daraja manyan mutane saboda aiki da suke ma al'umma, kuma su kansu mutane ne, saboda haka ana iya samun kuskure. To idan kuskure ne, kamar yadda al-Imam Shafi yake faɗa, dama ba a san mutum da wannan halin ba. Za ka gani a littafai kamar Nailul Awtar na al-Imam Shaukani, yana mujallal na 7 shafin 163, hadithu Aisha fihi dalilun ala annahu yushra'u iqalata arbabil hay'ati. Al-Imam Shaukani ya ce wannan hadisin na Aisha yana nuna mana cewar yana da kyau a riƙa kawar da kai ga laifin manyan mutane. In rufi'at, in waqa'at minhum zalla nadiran, idan aka samu sun zame, amma zamewar su din ya zamanto ba shahara ta yi ba. Wal hay'atu suratu shay'i wa shakluhu wa halatuhu wa muraduhu ahlul hay'ati al hasana. Shine al-Imam Shaukani yake cewa abin da manzon Allah yake faɗa, mutanen da suke da kyakkyawan sura a koda yaushe, kaga kenan su ne manyan mutane. Babu wanda ya sharhi kai kamar Ibn al-Qayyim Jawziyya a littafin Bada'i'ul Fawaid, ya ce yana mujallal na 3 shafi na 262, ya ce wa zahiru annahum zawil aqdari bainan nasi. Abinda annabi yake nufi, duk manyan mutane, duka manyan mutane, min aljahi wa sharafi wa su'udad, ya zamanto waɗanda ke da kuɗi ne, a'a waɗanda ke da mulki ne, waɗanda ke da shugabanci ne, waɗanda ke da ilimi, manyan mutane a cikin al'umma.
Su ne waɗanda annabi yake cewa fa inna Allah ta'ala khassahum bi nau'i takrimin. Allah ya keɓe su saboda ya ba su wata daraja ta musamman. Idan aka ce wani shugaba ne, ya samu wata kyautar Allah, ya samu wata daraja, to bai kamata a wulaƙanta shi ba. Shari'a ba ta yadda ba. Wa tafdilin ala bani jinsihim faman kana minhum masturan mashhuran bil khairi. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce idan aka samu babban mutum ya shahara da alkhairi, asirinsa a rufe, hatta ka babihi jawaduhu, sai da aka wayi gari kuma shedan ya sa ya tuntube, da shedan ya sa ya tuntube sai aka samu wani kuskure nashi, shine ya ce fala nusari'u ila ta'dibihi wa uqubatihi. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce abin da annabi ke karantar da mu, kar mu yi gaggawan horon shugabanmu, kar mu yi gaggawan wato dukansa, bal tuqalu asaratuhu, abin da ya kamata shine a yafe mar wannan tuntuɓen, malam yakun haddan, in dai tuntuɓen nasa bai kai ga haddi ba. In haddi ne wannan kuma shine, amma idan ba haddi ba ne to ya kamata a ce a rufa mai asiri a ƙyale mai. Saboda me? Saboda kimar da yake da ita a cikin jama'a. Idan aka wulaƙanta shi, wulakancin yana iya shafan mukamin nashi. Saboda haka yasa shi kuma Allah baya rena alkhairin dan adam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dacewa da sunnar annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu ladan abin da muka faɗa daidai, kuma Allah ya gafarta mana kuskure. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.